Tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta isa jamhuriyar Nijar don fara tattauna batun kwashe sojojin Amurkan daga ƙasar. Ko da yake har yanzu gwamnatin Nijar ɗin bata tabbatar da batun ba hukumance, amma dai al'ummar Nijar sun bayyana ra'ayinsu mabambanta, musamman ma yin taka tsantsan da Amurka. Wakilin Ayamahi Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kamar dai yadda wata sanarwar da kakakin ma'aikatar tsaron Amurka ya fitar, wace ofishin jakadancin Amurka a Nijar ya tabbatar, a wannan Alhamis ce tawagar farko ta jami'an gwamnatin Amurka a ƙarƙashin jagorancin jakadar Amurka a Nijar Kathleen Fitzgibbon da kuma darakatan rundunar sojin Amurka a nahiyar Afirka Kenneth Ackman za ta soma zagayen farko na tattaunawa kai tsaye da Majalisar Ceton Ƙasa ta Sojojin Nijar ta CNSP domin tsara jadawalin aikin kwashe sojojin Amurka 100,000 da ke girke a ƙasar ta Nijar zuwa ƙasarsu ta asali, kamar yadda hukumar mulkin sojan Nijar ɗin suka buƙata bayan soke yarjejeniyar tsaron ta haɗa ƙasashen guda biyu. Da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Mustapha Abdullahi, mai sharhi kan harkokin diflomasiya a Nijar, cewa ya Amurka ta nuna dattaku da kuma ɗaukar darasi kan abin da ya faru ga ƙasar Faransa a ƙasar ta Nijar.
Ina tsammani abu ne mai kyau, don ne kaga abin da aka yi mahoran shi abin kumya ne. To ina tsammani Amurka tana so ka abin da ya faru su faru gare ta. To kenan kaga dole ne ta samo hanya ta sulhu mai daraja wadda ya kamata a raba gari tsakanin da ita da Nijar. Amma diplomasiya ɗin tana nan. Gare ni wagga sa'a ce kuma wadda za a sa watakila Nijar ɗin Amurka ta ƙara darajarta da ita nan gaba. Amma dai shi dama abin duniya ko mine ne, inda an zo an ce a tattauna, za a samu a ciwo kan abin cikin dattaku.
Amurka ta kuma sanar da shirin aiko a ƙarshen watan Afrilu zuwa farkon watan Mayun gobe da wata tawagar jami'an ma'aikatar tsaronta a ƙarƙashin jagorancin ƙaramin sakataren tsaro Christopher Maier da kuma Laftanar Kanal Doug Anderson a zuwa ƙasar ta Nijar domin ci gaba da tsara jadawalin ficewar sojojin Amurkar. To sai dai Malam Musa Mumuni, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, na ganin babu tabbas akan yadda wannan tattaunawa za ta ƙare tsakanin Amurka da ƙasar ta Nijar.
Wannan tattaunawa da aka ce za a yi, kuma muna dibin ta kamar matsayin mace mai ciki sai ta sabka nan a gami za ta aihuwa. Amurkawa za su yarda dukkan kuɗaɗe da suka kashe nan su kafa wannan sansani nasu a ce sun naɗe kayansu sun tahi? Allahu a'lam. Sannan tahiyar tasu tunda mu ba mu sa tsammani za ta tabbata, inda har ta tabbata to akwai ƙalubale da dama bisa ga kokowar da muke da ta'addanci.
To sai dai Alhaji Abubakar Suguma, mai sharhi kan harkokin tsaro da ke da kusanci da gwamnatin mulkin sojan Nijar, ya ce babu wata fargaba da 'yan Nijar za su yi a game da matakin korar sojojin Amurka daga Nijar.
To Amerika ba ma kaman Faransa ba ne, mutane ne wayoyi ne wanda sun san abin da suke ciki. A siyasance dama zo wanda suka yi masu da kansu ma sun san ba a bisa ka'ida suka zo ba. Amma to bayan sun tattara kayan su sun tayi, akwai kulle-kulle iri da yawa da za su yi. Amma da ikon Allah ba abin da suka isa. Mu 'yan Nijar mu fidda tsoro da fargaba a cikin zuciyarmu kawai. Mu muna tare da Allah Ubangiji. Shi ne ya tsare mu kuma shi zai ƙara tsare mu cikin lafiya.
Amurkar ta kuma sanar da zuwan mataimakin sakataren harkokin wajenta Kurt M. Campbell a watanni masu zuwa a ƙasar ta Nijar domin tattaunawa kan sauran wasu fannoni da ƙasashen guda biyu za su iya ci gaba da mu'amalarsu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.